Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha ta mai suna Komai da Ruwanka MMY. Kar ku manta ku rinka danna subscribe da kuma ainihin ƙararrawar sanarwa. A yau insha Allah za mu kawo muku bayani ne akan amfanin gujiya a jikin ɗan adam. Amfanin gujiya a jikin ɗan adam. Gujiya wata ainihin ƙwayar tsaba ce wadda mutanen Afirka yawanci suke amfani da ita, wadda take da matuƙar muhimmanci a jikin ɗan adam. Turawa sukan kira ta da bambara nut, wato suna ce mata bambara nut. A wani bincike da aka yi, masana sun ce wato ita gujiya tana taimakawa jiki kamar haka. Na ɗaya, a cikinta akwai sinadarin carbohydrate aƙalla kashi 65%. Akwai kuma ainihin sinadarin protein aƙalla kashi 18. Kuma mun san muhimmancin carbohydrate shine bawa jiki ƙarfi, sannan kuma protein yana taimakawa wajen girman ɗan adam da kuma idan yayi rauni ainihin fatar gurin ko tsokar gurin ta ainihin tsiro. Sannan na biyu, ita ƙwayar gujiya tana da ɗanɗano mai daɗi sosai idan ainihin lokacin da ake cinta. Sannan kuma na uku, ita gujiya tana taimakawa jiki wajen narkar da abinci. Wato na uku, gujiya tana taimakawa sosai wajen narkar da abinci. Na huɗu, gujiya tana da sinadarin micronutrient. Wato na huɗu, gujiya tana da sinadarin micronutrient. Na biyar, gujiya tana taimakawa jini wajen gudana a jikin ɗan adam. Na biyar, gujiya tana taimakawa jini wajen gudana cikin sauƙi a cikin ɗan adam. Sannan na shida, gujiya tana ainihin taimakawa garkuwar jiki wajen yaƙar cutar kansa. Wato na shida, gujiya tana taimakawa, wato tana taimakawa garkuwar jikin ɗan adam wajen yaƙar cutar kansa. Sannan na bakwai, gujiya tana ainihin kare mutum daga kamuwa da cutar koshoko. Wato na bakwai, gujiya tana taimakawa jikin ɗan adam daga kamuwa da cutar koshoko. Na takwas, gujiya tana ƙara wa ƙashin mutum ƙarfi da nagarta. Na takwas, gujiya tana ainihin ƙara wa ƙashin mutum ƙarfi da kuma nagarta. Na tara, gujiya tana saka ƙarancin cholesterol. Na tara, gujiya tana saka ƙarancin cholesterol, kamar kuma yadda muka sani cholesterol yana da matuƙar cuta ga jiki. Na goma, gujiya tana taimakawa jiki wajen kare shi daga arthritis, wato daga cutar arthritis ko mu ce arthritis. Sannan na 11, gujiya tana taimakawa mutum wajen hana shi gudawa, da kuma idan a lokacin ana gudawar aka ci ta, to insha Allahu za ta ainihin tsayar ko daƙile da ita wannan gudawar. To wannan shine a taƙaice amfanin gujiya guda 10 ga jikin ɗan adam. Mun gode masu sauraro, sai mun haɗu a cikin ainihin shirye-shiryenmu na gaba. Ku huta lafiya, kar ku manta kuma ku rinƙa danna subscribe da kuma ainihin ƙararrawar sanarwa. Mun gode.